Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. BBC ta tantance wasu hotunan bidiyo da ta samu da ke nuna yadda 'yan Taliban ke kashe fararen hula a ƙasar Afghanistan. Yayin da ake ƙara samun ranaku masu tsananin zafi a Najeriya, hayaƙin iskar gas na sa rayuwa tana ƙara yin wahala a cikin ƙasar. BBC ta sami wani bidiyo da ta tantance shi wanda ke nuna yadda Taliban ke kashe fararen hula a ƙasar Afghanistan. An kuma tabbatar da cewa an kashe ƙarin mutum 20 a lardin Panjshir, inda 'yan Taliban ɗin ke yaƙi da dakarun 'yan adawa. Wani mai magana da yawun 'yan Taliban ɗin ya musanta cewar ana kashe-kashen, amma ya ce za su yi bincike saboda rahotonmu. Wasu daga cikin bayanan da ke kunshe cikin wannan rahoton na Yalda Hakim na tayar da hankali. Ga Ahmed Abba Abdullahi da fassarar rahoton nata.
Ana cikin ɗarɗar sosai a kan titunan Kabul. 'Yan Taliban sun tura wasu maza biyu a bayan mota. BBC ta gano cewa 'yan kwanakin da suka wuce ne lamarin ya faru a wata unguwar babban birnin inda mutane suka yi suna wajen nuna adawa da Taliban. A yanzu al'ummar Panjshir na neman duk wani bayani ido rufe game da makomar mutanenta. BBC ta kuma tabbatar cewa 'yan Taliban na keta haƙoƙin jama'a a kwarin Panjshir mai nisan kilomita 150 a arewa maso gabashin Kabul. Sai ku yi hatara, wataƙila wannan bidiyon ya tayar muku da hankali. A nan an ja wani mutum ne da ke sanye da kayan soja. Babu tabbacin ko yana cikin rundunar soja. A kwarin na Panjshir mutane sun saba sa irin waɗannan tufafin. An riƙa jin muryoyi. 'Yan daƙiƙoƙi bayan haka an yi ta harbinsa kuma an kashe shi. Ba za mu nuno muku hotunan ba. Wani da ke kusa da wurin ya dage kan cewa mutumin da suka kashen ba soja ba ne. BBC ta tabbatar cewa an halaka mutane fiye da 20 tun bayan da 'yan Taliban suka shiga lardin. Ɗaya daga cikinsu wani mai kanti ne da ake kira Abdul Sami, mahaifin yara biyu. 'Yan Taliban sun zarge shi da sayarwa mayaƙan tawaye katukan waya na SIM. Mazauna yankin sun ba shi shawarar da ya bar wurin lokacin da 'yan Taliban suka isa. To amma in ji shi, shi talaka ne kawai wanda ba ruwansa da yaƙi. Wani kakakin 'yan Taliban ɗin ya shaida BBC cewa ba a kaiwa fararen hula hari.
Za mu ƙaddamar da bincike, ba ni da masaniya game da wannan lamarin da kuma wurin da ya faru. To amma idan sojoji ko kuma mayaƙan sa kai suka kai hari akan sojojinmu, mayakanmu na da ikon kare kansu.
Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce 'yan Taliban na keta dokokin ƙasashe.
A zahiri muna tattara bayanai na keta haƙƙin jama'a a faɗin ƙasar, kuma da alama abubuwan da ke faruwa a Panjshir da kuma sauran wurare su ne waɗannan kashe-kashen nan take ba tare da shari'a ba da kuma tsare jama'a, musamman tsofaffin dakarun tsaro.
A lokacin da 'yan Taliban suka shiga kwarin Panjshir, sun yi alƙawarin kawo zaman lafiya mai ɗorewa. To sai dai waɗannan hotunan na nuna cewa jama'a ba sa jira su ga ko 'yan Taliban ɗin za su cika alkawarin. Da wuya ake samun labari daga can saboda an katse hanyoyin sadarwa. To amma ƙasashen duniya na gargaɗin Taliban da cewa suna kallon abin da ke faruwa kuma za a tuhume su kan irin abubuwan da suka aikata.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Sojojin da suka ƙwace iko a Gini a wannan watan kuma sun soma wata tattaunawar kwanaki 4 da suka ce suna yi ne domin samar da wata yarjejeniya game da makomar ƙasar. Jagororin juyin mulkin na son su kaucewa takunkumin tattalin arziki. Suna ganawa ne tare da shugabannin addinai da na 'yan siyasa da ƙungiyoyin 'yan kasuwa a cikin Ginin. Tuni dai wata tawagar ƙungiyar ECOWAS ta gana da sojojin ƙasar Ginin da kuma hambararren shugaban ƙasar Alpha Conde.
L'écrasante majorité.
Mafi rinjayen jam'iyyu sun bayyana fatansu na cewa jam'iyya ta samu wakilci a taron tattaunawar. Sannan suna buƙatar sojoji da suka yi juyin mulki su saki shugaba Alpha Conde ba tare da wani sharaɗi ba, sannan kuma su mutunta kimarsa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Shugaba Putin na Rasha ya tattauna tare da shugaban ƙasar Siriya a Moscow, Bashar al-Assad, inda ya soki kasancewar sojojin ƙasashen waje a Siriyar. Mr. Putin yana magana ne akan dakaran Amurka da Turkiyya waɗanda ya ce gwamnatin Siriyar ba ta gayyace su ba, saɓanin gayyatar da ta yi wa sojojin Rasha. Sojin Rasha dai sun taimaka wa shugaba Assad sosai wajen zamansa akan mulki. Jami'ai daga Amurka da Japan da Koriya ta Kudu sun gana a birnin Tokyo domin tattauna shirin makamin linzamin Koriya ta Arewa. An gudanar da taron ne kwana ɗaya bayan da Pyongyang ta ce ta yi nasarar gwajin sabon makamin linzamin ta mai cin dogon zango. Wakilan ƙasashen uku sun tattauna yadda za a ƙarfafa wa Koriya ta Arewar gwiwa domin ta dawo kan teburin tattaunawa. Wani binciken BBC game da bayanan sauyin yanayi a duniya ya gano cewa an sami ƙarin ranaku masu tsananin zafi a cikin shekaru 40 da suka wuce. Sannan kuma yanzu hakan na faruwa a wasu ƙarin yankuna da dama na duniya. A Najeriya, sauyin yanayi ya lalata albarkar da ke cikin ƙasa, sannan lamarin ya tilasta wa mutane da dama rayuwa a cikin zafin da ya wuce kima. Aikin samar da man fetur na Najeriya kuma ya ƙara dagula matsalar, yayin da lamarin ya tilasta wa miliyoyin 'yan ƙasar zama a wuraren da iskar gas ke fita a gidajen mai. A jerin rahotannin da BBC ta soma kawowa game da yadda rayuwa take a makin digiri 50 ƙarƙashin matsanancin zafin. Ga Zaharaddin Lawan da fassarar rahoton Peter Okoche.
This my mom is going to the flare now. You see the fire.
A cikin zafin rana kuma a gaban wurin da ake ƙona iskar gas a yankin kudancin Najeriya mai arzikin mai, Joy na jefa rayuwarta cikin haɗari don ta kula da iyalinta. A nan wurin zafin ya kai intaha, to amma duk da irin haɗarin da ke da akwai, Joy na amfani da zafin don busar da tafiyokar da ta yi.
Na yanke gashina saboda idan na bar shi da tsawo zai iya kamawa da wuta, kaina ya ƙone idan tartsatsin wutar ya yi wani waje ya kuma tarwatse.
Amfani da makamashin ƙarƙashin ƙasa a faɗin duniya ya yi mummunan tasiri akan yanayi a Najeriya. Ƙasar na fama da mummunan fari a arewacinta da kuma ambaliyar ruwa ta bazata a kudu.
A lokacin da nake karama, ruwan sama ba haka yake ba, yanayi ma ya sha bamban, don haka ina tsammanin ƙarshen duniya ne ya zo.
To amma kuma Najeriya babbar ƙasa ce mai samar da man fetur, ga kuma matsala ta musamman ta samar da gurɓatacciyar iska.
Haka suke ƙona gas ɗin. Mazauna wannan wuri na fama da jan talauci.
Ana ƙona gas ɗin da ke fitowa yayin da ake tono man fetur a ƙarƙashin ƙasa. Wata babbar hanya ce ta samar da gurɓatacciyar iska, hakan na yin babban tasiri wajen sauyin yanayi a Najeriya. Ƙona gas ɗin ya saɓawa doka a ƙasar, to amma duk da haka kimanin 'yan Najeriya miliyan 2 ne ke zaune a yankuna masu nisan kilomita 4 daga wurin da ake ƙona gas ɗin, cikinsu har da Joy da yaranta.
Yara na kenan.
Aiki kusa da wurin da ake ƙona gas wata hanya ce ta samun kuɗi ga Joy.
Yana shafar lahiyarmu sosai, to amma ba mu damu da tasirin ba ko kaɗan. Muna buƙatar kula da iyalanmu.
Joy da yaranta sun kwashe kwana 4 cur suna aiki tuƙuru, suna yin tafiyoka don samun kuɗin yin jana'izar mahaifiyarta.
A lokacin da na zo a Baha ba ni da aikin yi. Na ga wasu mata na aikin tafiyoka, sai na ce su koya min yadda ake yi.
Duk da cewa suna buƙatar kuɗi, Joy da iyalinta suna son daina ƙona gas ɗin.
A ganina ya kamata gwamnati ta jagoranci yunkurin kawo ƙarshen ƙone-ƙonen gas a masana'antar mai, da fatan hakan zai taimaka sosai wajen rage tsananin zafi da dangoginsa masu barazana ga lahiyar mutum.
Ci gaban tattalin arzikin Najeriya ya ta'allaka sosai akan kuɗaɗen shiga daga man fetur, amma kuma haƙar man na ɗaya daga cikin waɗanda suka fi samar da gurɓatacciyar iska a nahiyar Afirka. Matuƙar gwamnati bata cika alƙawuranta na kawo ƙarshen ƙona gas ɗin nan da shekara ta 2030 ba, to ko muhalli da rayuka da dukiyar miliyoyin jama'a irin su Joy za su ci gaba da fuskantar haɗari.
To za ku samu waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.